Abin da yake nuna sai kun tsaya kun kasa kun tsare. Lalatacciyar mace Allah ya ce miji lalatacce aure ta. Wa tayyibatu lit tayyibin. Nagartacciyar mace tsarkakakka mai addini, a samu saurayi nagartacce mai addini ya aure ta. Ku ga irin production da za a yi. Wa tayyibuna lit tayyibat. Tsarkakan maza samari, ba kwa zina, ba kwa shaye-shaye, ga biyayya ga iyaye, ga neman halal, to ku samu nagartattun mata ku aura, in ji Allah. Wannan ita ce ƙa'ida. Me yasa aka ce ku auri nagartattun mata? Shi ne Allah ya faɗa mana, ya ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Allah ya ce gona mai albarka, gona nagartacciya, duk abin da aka shuka sai kaga ya fito, ya ba da yabanya, ya ba da amfani da izinin ubangijinsa. Wace ce gona irin wannan? Ita ce mace nagartacciya. Idan aka shuka mata jariri a mahaifarta, idan ta haifo shi, wannan ɗa idan ya girma zai zama nagartacce wanda zai amfani al'umma, ya amfani Islam, ya amfani duniya, ya yi ɗauki ba daɗi da ɓarna, ya kawo gyara cikin al'umma. Shi ne walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbi wallazi kabusa. In ka samu busasshiyar kanda, busasshiyar kanda, ƙeƙasassan gona, ko ka yi shukar aikin banza kai, ba za ta fitar da komai ba sai ɗan tsumburarre tsiro, shi tsumburarre za ta fita. Wace ce gona ƙeƙasassa? Ita ce yarinya marar addini, 'yar ƙwaya, marar hijabi, 'yar rawa a gidan biki, 'yar TikTok. Magana ka saurayi tana da gaskiya. Akwai mata na ƙwarai da suke yi, suke jawabai masu kyau a TikTok, amma lalatattu sun fi yawa. Ƙarya nake? 'Yan tiƙar rawa sun fi yawa, 'yan iya shege da bala ja'o sun fi yawa, sun fi na ƙwarai ɗin yawa. To wannan da ka gani tana rawa tana juyi, to ita ce ƙeƙasassan gona. Ka kuskura ka auro ta, ka sai jariri ka mahaifarta, tsimburarre za ta haiho. Waye tsimburarre da za ta haiho? Sai ta haiho ɗan kalare. Waye tsimburarre? Sai ta haiho bandit. Waye tsimburarre? Sai ta haiho ɗan ƙwaya. Waye tsimburarre? Sai ta haiho lalatacce. Tsimburarre sai ta haiho gaye. Tsimburarre sai ta haiho lalataccen ɗan TikTok. Tsimburarre kenan ka ɗauko wallazi ka busa, kana magana ka samu ɗana ƙwarai. Bawan Allah, ka ba alwala tun wajen tsarki. An bar alwala tun ina? Tun wajen zaɓo mata baka zaɓo ta ƙwarai ba. Waɗanda suka zaɓo ta ƙwarai, mun ga abin da matan suka haifa musu, mun gani. Imamul Bukhari, waye bai san Imamul Bukhari ba? Wanda ya wallafa littafin da bayan Qur'ani ba littafin da yake littafin inganci. Imamul Bukhari, kun ɗauka babansa ne ya rene shi, shi ya ba shi tarbiyya, ilmantar da shi. Malamai suka ce a Imamul Bukhari rabbatuhu ummuhu, uwarsa ce ta ba shi tarbiyya, uwa ce ta production. Dama an-nisa'u masani'ur rijal, mata su ne kamfanin da ake yin production a samu 'ya'ya na gari. Rabbatu ummuhu, uwarsa ce ta bashi tarbiyya. Imamu na Shafi ya haddace Qur'ani tun yana shekara 8 a duniya. Shekara nawa? Tun yana shekara 8 ya zama gangaren hafizin Alqur'ani. Daga nan aka shiga hadda hadisai, aka yi rubuce-rubuce. Jadi wani littafin sa al'um da sauran littafai, kaga yadda ilimi ke tafiya da kafarsa. Aikin waye? Ba aikin uban shi ba ne, shi ma rabbatu ummuhu, aikin uwarshi ce, uwarshi ce ta yi aikin. An samu nagartacciyar gona, an samu nagartacciyar mata, ita ta yi wannan aikin. Ahmadu bin Hanbal, Imamu ahli sunna wal jama'a, ya haddasa Qur'ani yana da shekara 7 a duniya. Shekara 7 a duniya ya zama hafizi.
Da ya fara hadda hadisai, Imamu Suyuti ya ce sai da ya haddace hadisi 800,000. Wasu malamai suka ce sai da ya haddace hadisi miliyan 1. Aikin waye? Ba aikin baban ba ne. Shi ma rabbatu ummuhu, uwarsa ce ta ne shi, ita ta yi aikin. Kai, Ibn Hajar al-Asqalani, amirul mu'minin fil hadis. A duniya malaman hadisi, idan ka ce qala al-hafiz, to Ibn Hajar. Idan ba Ibn Hajar ba, to sai ka faɗi sunan shi. A sanan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yana da rai. In ka shiga garin Kaduna, ka tara dan a caba kawo, ka ce kai ni gidan malam, gidan wa zai kai ka? Gidan Gumi zai kai ka.
Haka ɗaya ya isa.
Idan ba Gumi ba ne, sai ka faɗi sunan malami. Kai ni gidan malam, ya ce Gumi, ka ce a ba shi ba, sai ce da yake bayani, sai ka ce malam wane. A malaman hadisi ka ce qala al-hafiz, in ba Ibnu Hajar ba ne, sai ka faɗi sunan shi, wane ne shi? Qala al-hafiz Ibnu Rajab, qala al-hafiz Ibnu Kasir, qala al-hafiz Abu Zur'a, qala al-hafiz. Amma qala al-hafiz gum ba suna, to duk duniya hadisi ta ce Ibnu Hajar al-Asqalani kake da shi. Wai waye ne rashi? Rabbarhu uktuhu, ya yasa ce ba ta kula da shi. Mace ce ta wannan aiki. Al'ummu madrasatu ila za a data.
الأم مدرسة إذا أعددتها أعددت شابا طيب الأعراق.
Ba aya bace, baiti ne. Karo ne ce kai yau ana raba ya karanta wata aya mai daɗi. Tayyibal a'raq. To wannan ko din duka ba aya bace. Uwa makaranta ce. Shi yasa ka tada da uwa, to al'umma ka tada. Kai, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, dodon yan biɗa na duniya. Ma an ce Kabiru Gombe kuce dodon yan biɗa, to ba ku san dodon yan biɗa ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dodon yan biɗa kenan. Duk idan ɗan biɗa yake a duniya bai san shi saboda da'awa da ya zuwa ga tauhidi. Amma waye ne shi har ya zama abin da kai uwashi? Ita Taimiyar uwashi ce, malama ce, da'iya ce, mai wa'azi ce. Ita ta ne shi rabbatu ummu. Aikin uwar ne ya cika duniya da tauhidi. An zaɓo matar da ta dace, an zaɓo matar da ya kamata. Kai, alƙari'ul muqri Ibn Lubban ya haddace Qur'ani shekararsa 5 a duniya. Mu dan shekara 5 bai gama wasan ƙasa ba, amma shi shekara 5 ya zama gangaran. Idan ana sallar tarawih sai a kawo shi masallaci, shi aje shi kusa da liman, yana ta ƙiriniya irin ta yara. Liman na zuba tilawa, liman yana ɓata zai daina ƙiriniya gyara wa liman. Liman na kakarewa tilawa zai tare shi. Kun san liman yana kakarewa ko?
Sosai ma.
Ana rama wani liman ne yana sallah ya kamo surun ɗaha. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa?
وما تلك بيمينك يا موسى؟
Wannan liman ya yi kira.
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Aha.
قال ألقها يا موسى.
Yawa.
فألقاها فإذا هي حية تسعى.
Liman ya koro kira yadda ana raba ya koro kira nan har sai da ya zo wannan ayar, fa alqaha fa iza me hiya hayyatun tas'a. Kawai sai ga wani katon kumurcin maciji ya biyo ta bayan mukara da ke jingina a gaban liman, ya fasa kai a gaban liman. Ai kuwa liman tilawa sai ta kakare, sai kama fa iza hiya hayyatun tas'e, fa iza hiya hayyatun tas'e, fa iza, ya kasa wucewa. Kai wani mamu a baya da ya tilawa ka ɗauka wai tilawa liman ce ta tsaya, wai zaka tare liman. Kala kun ha wala ta kama. Wai kama ta kada ka ji tsoro.
Liman ya wayo ya ce in ka isa kai zo kusa wadata ka.
Da abin da liman ya gani.
Da Ibn Luban da sai kama ta dan yaro dan ƙaramin shekara 5 bai san menene ba. Waye aikin uwarsa ce ta aikin rabbatu ummu. Kenan idan kuka samu mace nagartatta a lokacin ake tsammanin samun me? Samun miji nagartacce. Na taɓa ba ku tarihin Abu Hanifa, yadda ake aure tsakanin uwarsa da ubansa har aka haifo shi. Khalifa Umar ibn Abdul Aziz, kuna da labarin yadda Sayyidina Umar ya gano wata yarinya da ke uwarta wa'azi za ta ƙara ruwa a nono, yasa ɗaya daga cikin 'ya'yanta ya aure ta, suka haifi 'ya mace, 'ya macen ita ta haifo Khalifa Ibn Umar ibn Abdul Aziz al-Khalifatul Khamis. Saboda adalcinsa zamanin gwamnatinsa kura da akuya suka yi kiwo wuri ɗaya, ƙurar ba za ta iya taɓa akuyar ba saboda adalcin khalifa. Je ka duba tarihin kulafa na Imamu Suyuti za ka samu wannan magana. Kenan samo nagartacciyar mata shine ƙa'ida ta farko. Ƙa'ida ta biyu, idan za a yi bikin abi sunna, manyan Najeriya ku ji tsoron Allah. Idan za ku aure da 'ya'yanku ana saba wa sunna, ana yin abin da bai kamata ba, sai a gayyato mawaƙa sama da guda 15. List ake da su. A ce to yanzu wanda zai zo ya gwangwaje mana fili shine jarumi, wa mawaƙi ne jarumi. Sai ya zo idan ya rera aka sa kiɗa, aka sa kiɗa, ‘'yan matan amarya aka tashi aka fara rawa ta iskanci. Abinda zai baka haushi har da dattawa ‘'yan shekara 60 70, kaga dattijo shi ma ya tashi ko duwawu bai da su, amma yana ta girgida karanta mai yake girgidawa. Wai shi ne dole sai ya zama ɗan wuta. Ku saurara, ku saurara, ku saurara. Da Allah bari tambaye ku, manyan mutane da muke da su a nan Najeriya, wayanda suka taimaki addini, suka taimaki al'umma, suka yi fice tun daga zamanin Shehu Ɗan Fodiyo, Allah ka lulluɓe shi da rahama. Je bincika tarihi kaga mahaifiyar Shehu ta yi sakandare? Ba ku an samu ba. Ta yi digiri, amma ta haihu ɗa mai albarka ne cika duniya da alheri. Mahaifiyar Shehu Abdullahi ta yi sakandare, ta yi digiri, amma ta haihu ɗan da har a hura ƙaho albarkarsa ba za ta ƙare ba. Mahaifiyar Shehu Muhammadu Bello ta yi sakandare ko firamare ba ta yi ba, ta haihu ɗan da har kiyama ta tsaya ba za a daina amfana da ilimin shi ba. Sardauna, na je riba, ba riba ba, raba, ba riba ba, raba. Ita riba tana can jihar Kebbi. Daga Zuru za ka ɗau hanya ko ka yi riba, daga nan kana iya wucewa Bena, daga nan ka wuce Wasagu ko ka wuce Bena kai Malekaci ko ka karkato Dirin Daji. Daga Bena ka ga dama ka dausa ka bi ta Bangi ka tsallaka Kwanta Gora.
Allah shiga ta mana.
Daga Zuru ka ga dama ka danno kwana ka yi koko, amma sai an yi sabuwar hanya. Eh, ai mun je mun yi addu'a kuma Allah ya ansa. Da Allah Sardauna mahaifiyarsa ta yi firamare, ta yi sakandare, ba ce ba, amma ta haihu babban mutum. Tafawa Balewa, mahaifiyarsa digirin ta nawa? Ta haihu babban mutum. Mai alfarma sarkin musulmi, mahaifiyarsa digirin ta nawa? Amma ta haihu babban mutum. Duk farfesoshin da muke da su, manyan farfesu a jami'o'i, kwamitin tiriyan, wane ne uwarsa ta yi digiri? Ba ta yi ba.
Manyan alaramomin mun nan gangaren gangaren, alarama Ahmad Suleiman, mahaifiyarka ta yi digiri? Alarama ya ce ko firamare ba ta yi ba. Alarama Nasir Gwadu, zo daga nan, zo daga nan, zo daga nan, zo daga nan, zo daga nan. Kun yarda cewa alarama Nasir Gwadu ne wannan? Da Allah, hajiya ta yi digiri?
Ba ta yi ba.
Ta yi sakandare? Ta yi firamare? Amma tilawa alarama Nasiru Gondo ina jin ta kai har Australia. Alarama Ahmad Suleiman, mun je America, ina gaya muku wannan birnin New York. Akwai wata anguwa a New York da ake cewa Bronx. A Bronx ɗin akwai wani masallaci da ake cewa Masjidu Siddiq. Shugaba ce sakataren ya za mu yi wa'azi ba a laramomi. Muna gaya musu kace akwai alaramomi Amerikawa. Da aka nuna mana yara ne matasa sun fi 30. Ko wannan kana ma mun yi wa'azi a masallaci. Yaran nan duk hafizai, kowa da ruwayar da ya haddara ita. Yaro yana karanta Qur'ani qira'atan mutqanatan mujawwada. Yaran suna yi. Wani yaro dan ba Amerika yana zuwa yana zama kan kujera, yana kamo qira'a sai ya ɗauko murya ana rama Ahmad Suleiman. Wallahi a America. Nace shugaba, shi ana rama yana da ɗalibi har a America bai sani. Amma wai shi ba ta sakandare ba.